Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallo da sauraron mu, barkanmu da sake haɗuwa a cikin wannan shiri na musamman wanda muke marabtar malami masani na tarihi da al'ada na sarauta, wato Dr. Nasir Wada Khalil. Dakta, muna maka maraba da shigowa wannan fili namu mai daraja.
Ina godiya, Aljilani.
To, masha Allah. A yau za mu tattauna da dakta akan tarihin sarautar Mallamawa, wato wanda yake riƙe da wannan sarauta ta Mallamawa a ƙasar Katsina ko a masarautar Katsina, wanda za mu tattauna a kansa, wato tarihin rayuwarsa. Sunana Aminu Aljilani, wanda za mu kasance tare da dakta. To dakta, za mu so jin tarihin ita wannan sarauta ta Mallamawa. Kuma abin da nake so in gaya masu kallon mu shine za a yi wannan tattaunawa ne duka a cikin munasabar cika shekara 30, wato da hawa ko kama sarauta ta Mallamawan Katsina.
Aljilani, wato kusan na ce ka kama, wato menene ake cewa, maciji a kansa. Wannan ba murnar sarauta ba ce. Wannan bidiyon da muke yi na yau shi ba murnar sarauta ba ce, sai dai murnar daɗewa akan gadon sarauta na shi Mallamawan Katsina Muhammadu Dikko. Eh, ƙwarai kuwa.
Na'am. To, masha Allah. Dakta, za mu so jin daga ina wannan sarauta ta Mallamawa ta samo asali ko tushe.
To, daga Katsina ta samu. Bakatsiniyar sarauta ce. Kuma a kusan a ce bayan jihadi aka ta samu a Katsina ma. Sannan sarkin Katsina Umarin Dallaji shine ya assasa ta. Kuma sarauta ce ta malamai.
Na'am. Wato dama a tsarin sarauta su ma malamai suna da wasu sarautu nasu, saboda na ji dakta ya ce sarauta ce ta malamai, wato suna da wasu keɓantattun sarautu.
A Ƙwarai kuwa, suna da su. Ko a Katsinan ai akwai Ɗan Masani. Ai ta malamai ce. Kuma sunan ma ya nuna ma haka. Ga Mallamawa. Sannan kuma sauran gurare ma za ka ga, yanzu misali a Kano ai akwai Magajin Malam. Idan ka tafi sauran masarautu, akwai sarkin malamai. Allah ya ji kan Dr. Yusuf Ali. Shi aka wa sarkin malaman Gaya.
Ƙwarai kuwa.
Ko?
Ƙwarai kuwa.
Yanzu ɗansa ne yake.
Eh, haka.
Da sauransu, akwai masarautu da yawa da suke yin sarkin malamai da za a ƙirga su, suna dan da yawa.
Kuma Hakimi.
Hakimi. Hakimi. Shine a yanzu misali da muka bada misali da Gaya, ai nan kusa da mu a zaka ga akwai sarkin malamai, shine har muka faɗi wane ne yake riƙe da wannan sarauta ta sarkin malamai. Sannan su malamai, wato kasan, wato sarautarsu tana da wani irin abu. Shi kawai in dai an danganta ta ka da malami, to kayi daraja. Yanzu ɗau limamin Kona a Zaria, ya yake? Su ne masu naɗa sarki. Liman ne. Ko liman aka kira ka, ta ishe ka hakimci.
Gaskiya ne.
Yanzu ɗauki a Kano akwai babban malami na Madam. Ai ba hakimi ba ne. Haka ne? Amma yana cikin council.
To, bai su sarki.
Eh, yana cikin Emirate Council. Shi yake wakiltar malamai a Emirate Council, composition na Emirate Council. So da haka ita sarauta in dai ta malami ce, to ai tana da tagomashi. Dole sai ka same ta da daraja.
To, masha Allah. Dakta, wato in na fahimta, shi wannan gari na Ɓatagarawa ko kuma ƙaramar hukumar Ɓatagarawa, wato bata taɓa yin wata sarauta, wato wani mai wata sarauta daban bai taɓa yin hakimci a wannan gari ba sai shi Mallamawan Katsina.
Ƙwarai.
Haka ne?
Ƙwarai kuwa. Ba ta da wani miji in ba Mallamawa ba. Garin ba?
Na'am.
A babu. Ai tun da aka yi da farko da aka yi Mallamawan, Da farko misali kaga an yi Alƙali Dalha, wanda ya fara 1910, 1901 zuwa 1910. To kaga shi ba a nan ya zauna ba. Bayan shi an yi Malama Umaru. Ko?
Na'am.
Dan sarkin Katsina Dukku.
To, wato haɗin sarki ma ya yi Mallamawa.
Ƙwarai kuwa. To kaga shi zuwa 1914 ya abin nan, wato daga 1910 shekara 4 yayi. To daga nan aka yi Mallamawa Sayyadi, wanda shi kuma ya shekara 2. To bayan Mallamawa Sayyadi sai aka yi Mallama Abubakar. To shi Mallama Abubakar daga yayi kimanin shekara 7 yana wannan sarauta ta Mallamawa. To daga nan ne labarin ya canja.
Na'am. To ta yaya?
Yawwa, saboda daga nan ne Hambalawa suka fara mulki.
Na'am.
Akwai Mallama Ibrahim Jam. Shi ne Bahambale na farko da aka yi masa sarautar Mallamawa. An yi masa 1923. To shi ne wanda ya fara zama a garin Ɓatagarawa. Shi Hambala Ibrahim Jam. Ba Hambale ne, su Hambala mutanen Conakry Gini. Daga nan suka taho Sifawa ta Sokoto, suka abin nan, suka zo kuma suka shigo Katsina. To bayan Mallama Ibrahim Jamo sai an yi Mallama Muhammadu Murtala. Dan Ibrahim Jamo. Shi kuma a 1941 aka yi. To bayan Mallama Murtala sai aka yi Mallama Dalhatu Shawa. Shi ne wato daga 1963 da Najeriya ta zama republic har zuwa lokacin da aka yi reform na local government, shi ne yake Mallama 1963 dai to 76. Bayan shi sai Mallama Bara'u.
Shi ma dai.
Yawwa. To shi Mallama Bara'u, daga nan za mu fara zancen. Shi Mallama Bara'u wan Mallama Muhammadu Dikko ne.
Yayansa ne.
Ya shekara 20 kuma a lokacinsa ita kanta Bara'u.
Shi wannan Bara'u. Na'am. Mallama
Mallama Bara'u. A lokacinsa Batagara ta samu local government.
Oh, ta zama ƙaramar hukuma.
Kwarai kuwa. Kuma shi wato ya mallaki mutanen garin sosai. Saboda wato yana da wani abu, kasancewa shi babban manomi ne na gaya wa sarki. Wato idan inda wani Iliyasu yake gaya man, dan Ɓatagarawa ne, yara na da suke alƙalam da a hannun shi Ilyas ɗin suke abin nan. Wato yanda yake gaya min, ya ce idan ya yi wa mutum hukunci, duk zafin hukuncin da ya yi ma, to in baka wasa ba wani alheri zai biyo da zai ɗauke ma wannan. An gama a ce ɗebi buhun gero da na masara ka tafi gida.
Wato ɓacin ran hukuncin sai kuma a saka ma da wani abu zai tafi da raɗaɗi.
Yana shiga harkar talakawansu sosai. Kuma malami ne, yana da asraru, yana da harka ta ilimi a kansa sosai. Ba wasa.
Shi Mallama Bara'u.
Bara'u ba? Eh. Dukkanin dan Mallama Dalhatu Shago. Mallama Dalhatu. To da ya rasu a 1996, to a wannan shekarar sai aka ɗauko Mallama Muhammadu Dikko, sai aka yi masa. Shi ne Mallama na yanzu.
Shine mai ci a yanzu.
Eh. Ni uba nake da shi. Saboda duk siffa ta uba yana da ita.
Allahu
A mu'amala kuma da nake da su, wanda nake mu'amala da su 'ya'yansa ne. Dama ya min girma gaskiya.
Gaskiya ne. Na'am.
Saboda ba yaro bane, ya daɗe. Za in muka zo bayani a kansa zaka ji wannan abubuwan. To shi ya yau ya shekara 30.
Wai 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 wai. Allah ya daɗe. Wancan mai 20 ma ana ganin ya daɗe, ashe akwai wanda ya fi kuma gashi shi ne yake yanzu kuma inda za a je.
Eh, shi Ƙwarai Kuma sanda aka yi mar Mallamawan, ya ba wa rab, ya huce rabin ƙarni a faɗa.
Na'am. Ya haura 50.
Ya haura 50.
Subhanallah.
Yana da wajen shekara 54 aka yi masa Mallamawa. So da aka yanzu 90 yake hari.
Subhanallah. Subhanallah. Lallai shekaru sun tura.
Kuma Ya yi ta, in ji Bature ya ce, wealthy and healthy. Hayyan wa afiya. Wato da yake yana da wasu abubuwa na wayewa, na ilimi, na zaman duniya. Wato akwai hikima da siyasa da ƙwarewa a shugabancin Muhammad Dikko.
Na'am na'am. Allah ya ƙara masa.
Dukkaninsu suna da wato amanar mutanen garinsu. To shekara 30
Lalle tafiya ta tafi.
kana bautawa jama'a, ai ya kamata a ce ma madalla, ko a ce ma an san kana yi. Kuma ba ga wanda suka saba, ga irin mu zaune gari banza.
Subhanallah.
Saboda da ban ji wannan, na gaya ma wannan, ka rubuta ka aji, da ban ji yabo a kansa ba, zan kalla ba.
Gaskiya ne, gaskiya ne, gaskiya ne.
Ƴaƴansu, akwai ƴaƴansu Abu su Abubakar dan Bara'u, dan Mallama Bara'u. Mutumi na ne sosai, yana bin abubuwa na talabijin, ba dai ya min gyara. Kullum ina gaya masa, in ya ce ya ji kaza, na ci to ai baka yi min gyara.
Ya salam.
Sannan ga kuma irin su Madawakin Ɓatagarawan, shi ma kaga ai shi ne ma ya tuno min, saboda shi dama kafarsa ta rabu biyu, rabi a Kano take, rabi A Katsina take.
rabi a Katsina. Ikon Allah.
Kuma duk 'ya'ya ne a gurin a wannan Muhammadu Dikko.
shi Alhaji Muhammad Dikko. Na'am. To alhamdulillah, dakta, kamar da aka yi mana bayani akan ita wannan sarauta, aka ce sarauta ce ta malamai. Lalle malamai ba sa rasa wani aiki wanda sarki yakan keɓance su da su a majalisa ko a fadar sarki. Shin ita sarautar Mallamawa da take sarauta ta malamai tana da wasu ayyuka ne na musamman nata?
Eh, Tana da su.
Kuwa? Na'am.
Tana da su. Na ɗaya dai, ai ba babbar sarautar da ba za ka ga wani aikin ta ba, kuma shi babban aikin hakimi shine wakiltar sarki. Amma Mallamawa ita nata aikin ai dama na ilimi ne. Aikinta shine taimakon sarki wajen gudanar da shari'a. Ko rangadi aka tafi, da su za a zauna, su za su gaya wa sarki ƙala Allahu ƙala Rasul, ƙala ijma'u indal jamhuri.
To, lalle.
Duk waɗannan su za su gaya mar ga abin da jamhurin malamai suka tafi, ga ijma'in malamai abin da ya ce, ga abin da Allah ya ce, ga abin da ya zo a hadisin ma'aiki. To irin wannan shine aikin su. Sannan idan za a yi taro, misali an zo za a yi taro da sarki a gurin, to za ka ga Mallamawa shine zai buɗe taro da addu'a.
Na'am. Na'am.
Kuma shi ke yi wa sarki bayani akan sha'anin zakka.
Na'am. Na'am, shi Mallamawa.
Eh. Zakka ba. Sannan kuma ɗaya daga cikin aikinsa shine wakilin malamai. Ta kansa malamai suke bi in za su ga sarki.
Shi Mallamawa.
Shine ƙofa tsakanin malamai da sarki. Sannan duk wata kyauta da masarauta za ta bayar ga wani malami, za a bi ta ne ta hannun Malamawa. Shine zai karɓa ya isar ga waɗannan malaman. Shi yasa na ce ma shine ƙofan malamai da masarauta.
Dakta, ita wannan sarauta ta Mallamawa, akwai wata shaida ko wata alama da zan iya gane wannan Mallamawan Katsina ne?
Ana gane ta a hawa ko a masallaci ma da ana gane. Idan ana masallaci, kamar masallacin Idi, to shi Mallama ba cikin hakimai yake zama ba, kusa da liman yake dawowa.
Ɓangaren su na malamai.
Eh, ɓangaren sai na jan 'yan uwansa da wajen liman zai zo su zauna. So da haka kana gano wanda yake kusa da liman, to Mallamawa ne.
Na'am. Na'am. Alama ta farko kenan.
Alama ta farko kenan. Sannan idan hawa ne, za ka gan shi da malafa ta kaba.
To, malafa dai da na sani.
Malafa da ka sani ta kaba. Haka su ma zagagensa za ka gansu da ita. Ka gane? Da ka ga wannan ka san Mallamawa ne.
Mallamawa ne.
Ɗaya daga cikin zagagensa wanda suke gaba gaban babban zaginsa, za ka ga suna riƙe da sanda da gora ta ruwa. Mu a Kano suntalin zagi ne riƙe da wannan. Da kuma Tabarmar kaba.
To me haka yake nuna?
Yana nuna ma sallar. Tunda kaga tabarmar kaba ai sallah ce. Yanzu ban taɓa baka labari ba, na ce ma Idan za a yi hawan, za a yi sallar Idi a Kano, ana siyan tabarmar kaba guda uku cibiyar kura in sallah karama ce. Ɗaya ta sarki, ɗaya ta liman, ɗaya ta gwamna. Idan babbar sallah ce, sai a sai huɗu: ɗaya ta sarki, ɗaya ta liman, ɗaya ta gwamna, ɗaya ta ragon da za a yanka na sarki.
Allahu akbar.
To ai da ba darduma ce da su ba, tabarmar kaba ce dama, ita ake zama cibiyar kura a zauna.
Wato shi yasa shi Mallama bai bar wannan al'ada.
Bai bar ta ba.
Na'am. Ita ce babbar alamar da za a iya gane shi a tsarin hawa.
Kwarai kuwa. Kwarai kuwa. Kuma za ka ga yawanci abin da na lura, ko karɓar jinjina zai yi da carbi a hannunsa, wanda shi ma alami ne na tsoron Allah, na malanta. Duk waɗannan abubuwan kaga malanta suke alamtawa. Ai da ko baka san kowa da malafa ba, ka san liman da ita.
Sosai kuwa, sosai, sosai, sosai.
Za ka ga liman da malafa da kandiri da alkyabba. To shi ma hakan yake, za ka ga wannan malafar ta kaba irin ta Sokoto wacce ake ajiye rawani a ciki. Ka san mutane da yawa ba su san amfanin ta ga rawani ba. Ai in aka naɗa rawani, idan aka naɗa shi, in aka cire, ai a malafa ake sa shi a ajiye shi.
Shi rawani dai.
A malafa ake sa shi.
To akwai wani saƙo da yake bayarwa?
Zauna lafiya. To ai siffar kai ne da ita, ba zai komai ba.
Shi rawanin.
Eh. Ba zai komai ba, haka ake ajiyarsa. Amma yanzu mutane ba su sani, zai kaga mutum ya samu leda bagi ya ɗaura rawani. Duk wannan ba haka ake yi. Ba zai ajiyu yanda ya kamata ba. Shine zaka ga mutum ya sa, sai ka gan shi ya mokaɗe, ya jomaɗe, ya yi wani abu haka, saboda ba irin ajiyar da ake masa ba. Wannan na yi ƙarin bayani ne kawai nema na amfanin ita malafa ta kaba, irin masakwaciyar malafar da ake amfani da ita.
To dakta, akwai wani gari a ƙasar Jibiya da ake kira Mallamawa. Menene alaƙarsu da wannan sarautar?
A'a, ai dama ana samun wannan dacen. Ai bayan Jibiya, ai akwai a wannan ma a Batsari.
Shi ma gari ne?
Ƙwarai kuwa. Ƙwarai kuwa. Akwai a gundumar Batsari. To amma abin da yake faruwa shine, a kansa kaɗai ake samun irin wannan? Ai akwai misalai da yawa. Yanzu ɗau Katsinan ita kaɗai. A Katsina akwai gari Malumfashi ko babu?
Akwai.
To masarauta ce, a sarauta ce babba ta 'ya'yan sarki a Gobir.
Malumfashin.
Malumfashi. Akwai Masari a Katsina, sarauta ce a Gobir.
Ga Kano nan ma muna da Kai Gama, kuma nakan ji Kai Gama sarauta ko?
Kwarai kuwa. Akwai abin nan guri Kai Gama, unguwa.
Unguwa.
Kwarai kuwa.
Na'am. Akwai Daneji ma a Kano, kuma Daneji na ji ita ma
Kwarai kuwa. Ita ma tana zama sarauta. Ana samun wannan katarin. Shine ai yanzu misali na bayar da Katsina. Cewar Malumfashi, ɗauki Malumfashi dai, wanda babban gari ne da Galadima ne yake sarautar garin. Amma sunan sarauta ne a wata masarautar. Abokan da dai abokan wasan su ne. Da Gobira da Katsinawa akwai wasa mai ƙarfi. Shi kamar yadda na gaya ma, wannan dai Ɓatagarawa da ka sani, wacce take bai fi kilomita 8 kudu da Katsina ba, ita ce wacce ake magana a matsayin gundumar hakimi, wacce tun a 1923 Mallaba Ibrahim Jamu yadda aka kai shi nan a matsayin hakimi, wanda shi Bahambale ne. Kuma tun daga lokacin Hambala suke sarautar wannan Mallamawan a Katsina. Shine na gaya ma ɗazu nake cewa ai su daga Conakry, Gini suke.
To, ƙasa ce.
Eh, it's a Portuguese Guinea. Gini ce ƙarƙashin mulkin Portugal. A nan Futa Jalon. Ba mulkin Ingila bane ko Faranshi. Ƙarƙashin mulkin Portugal. Conakry, Gini ba? Ƙwarai kuwa. To daga nan suka zo Sokoto, Sifawa, kuma suka ƙaraso Katsina.
To Katsina.
Eh, wajen shekarar 1750. Sarkin Katsina Tsagarana.
Shi ne ya ba su alƙalanci.
Su waɗannan zuri'a ta
Hambalawa ba, kuma suke riƙe da harkar alƙalanci har zuwa lokacin da aka ba su sarautar Mallamawan. Za ka gansu malamai ne, alƙalai ne.
Lallai tsohuwar magana ce.
To ai sun girmi jihadin Ɗan Fodiyo.
Subhanallah.
So da haka kaga wato mutane ne Hambala, mutane ne da suke da dogon tarihi a Katsina tun kafin jihadi, kuma suka riƙe wannan Abin da suka gada har zuwan jihadi, har zuwan Turawan yamma da aka zo, duk abin da aka yi zuwa yanzu.
suka gada. Suna riƙe da wannan.
Suna riƙe da wannan.
Dakta, kowace sarauta tana da kirari.
Na muƙaddas. Kawo da abin rubutun malam.
To, shine kirarin.
Ana yi masa wannan kirarin ba na muƙaddas. Tawada abin rubutun malam. Malami ba fadan Allah. Duk kirarinsa ne. Basarake da rawanin malanta. Eh.
Shine kirarin Mallamawa.
Ƙwarai kuwa. Mallamawa. To amma duk tunda muka fara zancen nan, na fuskanci zancen sarauta kake, kirarinta, aikinta, yanda za a gane ta. Ni kuma mai sarautar nake sani.
To.
Mu haƙura da sarautar nan haka. Mai sarautar shine zancen.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Saboda shi ne ya kwashe gomiya 3 yana bauta, yana hidima ta talaka.
Na'am. Sai a mana bayani a kansa.
Yawwa, to shi dattijo ne. Dattijo a hali, dattijo a shekara.
Na'am. Kamar yaya?
Yawwa, a halinsa halin dattijai ne.
Shi
Eh. Mutum ne mai magana ɗaya. In ka bi tarihin aikinsa zaka ga haka yake.
Masha Allah.
Sanda yake son ya bar Daura da abin nan, duk juyin da aka yi bai canja ra'ayi ba. In kana bin tarihinsa, akwai labarin interview da aka yi da shi a YouTube, tana nan. In ka gani za ka gane wannan maganar da nake faɗi. A yanzu ya kai shekara 84
a duniya.
Lokacin Mallama Murtala, an naɗa shi 1941. To shi dai Mallama Murtala shi ya ɗauko Mallamawa Dalhatu, ya yi masa kamar magajin garinsa. So da haka bayan sun dawo nan Ɓatagarawa, ba daɗewa aka haife shi. So da haka kilishin magajin gari. Da ba dan mahaifinsa ya yi Mallamawan ba, da sai mu ce kilishi ne. Dan Mallama Dalhatu ne, kuma a ƙanin Mallama Bara'u da muka yi maganarsa a baya. Sannan na gaya ma kafin ya zama Mallamawa, tun lokacin Mallama Murtala 1951, yana ɗan shekara 9 ya shiga elementary school. Daga nan 54 ya shiga senior primary school zuwa 57. Su huɗu a Katsina su suka ci jarabawar Barewa College.
Duk faɗin jihar Katsina.
Kware ku. To wannan kada ya isa ya gaya ma wane ne shi tun daga yarintarsa. Ko ya baka ji, ban yi zaton an yi makaranta irin Barewa College ba, musamman a zamaninsu. Duk wasu shugabanni zaka ga yawanci daga nan Nan ake fita.
suka fita.
Tafi kowa yawan fidda nagartattun mutane. Da su Ahmad Daku wanda ya gwamna a Kano, su ne suka tafi Barewa College suka abin nan karatunsu. Kuma a 1968, tun ba a fara harkar NYSC ba, ya yi digiri ya gama.
Shi ma
June ya gama, July ya fara
Daga buhu sai tukunya.
Eh. Ya yi aiki a gurare da dama. Shi ya kafa abin nan, akwai makaranta da shi ya kafa ta a Daura. Ya yi aiki a gurare da dama, Daura, Malumfashi da sauransu. Daga baya ya zo ya tafi Ingila, ya yi diploma a kan harkar ilimi. To ya ci gaba da ya ci gaba da har zuwa jamhuriya ta biyu da ya yi clerk na assembly ta Kaduna.
Wanda daga ƙarshe akwai man gidan mai na Ajib. To shi ne ya koma aiki da su, wanda ya riƙe matsayin darakta na human resource na wannan kamfani. To da sarauta ta faɗo ta gidansu, sai ya dawo sai ya Kama abin da aka gada iyaye da kakanni.
ya riƙe ƙasa.
To shine ake ta gurgurawa, ake ta yi har zuwa yanzu.
Masha Allah.
Kamar yadda na faɗa, akwai 'ya'yansu irin su Abakar, irin su akwai Umar. Shi Umar Abdulkadir Sale, shi a Kano yake. Kano muke tare da shi, abokin ƙannaina ne. Amma ni ina ƙaddara shi a abokina, ni kallon abokina nake masa, amma shi yana bani girma sosai.
Na yaya.
Eh, to ai ya taso da gidan ba da girma, ai da gidan malamai ya tashi.
Gaskiya ne. Sosai kuwa, sosai.
Aiki ne ya kai mahaifinsa Kano, kuma shi ma ya gaji mahaifinsa, irin aikin mahaifinsa yake yi. Shi ne ma dawakin Ɓatagarawa. To shi ne ma ya tuna min, ya ce min, yake gaya min cewar fa ga fa an cika shekara 30. Saboda na taɓa yi masa maganar, na ce in Allah yadda in aka samu gaba ina son na yi bayani a kansa, domin wato saraki ne abin kwatance.
Sosai kuwa, sosai sosai.
Idan kamar yadda na faɗa, wato ya yi abubuwa da yawa. In fact, har littafi ya yi. Duk wani zancen malama wannan da muke yi da abin nan, in ka je akwai littafi da za ka samu da ya dawwana komai, wanda 'ya'ya da jikoki da tattaɓa kunna da sun zo za su san yaya asalin yake, yaya komai yake.
To masha Allah.
A nan muke cewa Allah ya kama masa, Allah ya ci gaba da yi masa jan gora, kuma Allah ya sa ya yi wata 30 ɗin.
Amin. Amin.
Eh, saboda in yi 30 ɗin wata ai bai kai 120 ba.
To shekarun ba su yawa ba.
Ba su ba. Ai da lafiya muke masa fata. Dole mu yi masa fatan tsawon rai. Allah ya kama masa.
Amin.
Allah ya ba shi ikon taimakawa sarki da sarkin Katsina da kuma taimakawa talakawa.
Amin. Masha
Shi ma sarkin Katsina, a kullum muka samu gaba irin wannan muna ƙara gode masa. Kullum ina faɗa, ni shi ne sarkin da nake lissafa shi a matsayin sarki malami na, saboda ya koya min harka ta wato tarihi da na zauna da shi, wato zaman da muka yi da shi na awa ɗaya, sai nake kaddara abubuwan da na koya a gurinsa ya ishe ni semester course.
Shi sarkin Katsina.
Sarkin Katsina.
Na'am.
Eh.
Masha Allah.
Ina godiya, Allah ya kama masa, Allah ya kyauta baya.
To masha Allah. Masu kallo da sauraron mu, duka duka anan muka zo ƙarshen wannan tattaunawa tare da malami masanin tarihi, wato Dr. Nasir Wada Khalil, a dai cikin taya mai girma Mallamawan Katsina murnar cika shekara 30 akan sarauta ta iyaye da kakanni, wato Mallamawan Katsina. Muna addu'a Allah ya ja kwana ya ƙara lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.